إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Alhamis, 11 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan uku, miladiya 2024 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau, Alhaji Dambo Mai Sa'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. A nan unguwar Ƙofar Gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Muna haɗuwa a munasabar watan Ramadan don sauraren karatu daga Alƙur'ani mai girma da kuma yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni, darussa da hukunce-hukunce da fa'idoji kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. A jiya mun yi karatu a aya ta nawa?
50 da 51.
50 da 51. Kuma ina jin muna kan fa'idojinsu ne ko? Sai lokaci ya tuƙe. Muka ce bari mu kwana yau, in Allah yarda za mu tashi, za mu ɗora daga inda muka tsaya a fa'idojin. Za mu tashi fa'ida ta nawa ne? Ta huɗu. To zan so alaran ma ya ƙara biya mana ayoyin domin su zame mana matashiya in Allah yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Allah Maɗaukakin sarki yana ba da labari a harshen Annabi Isa alaihi salam abin da ya gaya wa mutanensa Banu Isra'ila. Ya ce wa musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, kuma na zo a matsayin mai gaskata abin da ya gabace ni na littafin at-taura. Wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum, sannan na zo kuma cikin aikin da zan yi in halasta muku wasu daga cikin abubuwan da aka haramta muku, wani ɓangare na abin da aka haramta muku a addinin Annabi Musa, ni in halasta muku su. Waji'tukum bi ayatin min rabbikum, sannan na zo muku da aya daga wajen Ubangijinku. Fattaqullaha wa ati'un, lallai ku ji tsoron Allah, ni kuma ku yi mani da'a. Inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu. Allah ɗin nan da na ce ku ji tsoronsa, to shine fa Ubangiji na kuma Ubangijinku. Fa'buduhu, ku bauta masa. Hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki wanda yake miƙaƙƙe. Mun ji abin da Allah ya hore na tafsirin waɗannan ayoyi guda biyu. Fa'ida ta huɗu ita ce tikrarul umuril muhimma. Ashe duk abin da yake da muhimmanci babu laifi a maimaita shi, a nanata shi, a nanata shi, saboda mutane su fahimce shi, su gane shi, su riƙe shi. Allah ya faɗa ya ce waji'tukum bi ayatin min rabbikum, ya ce Annabi Isa ya gaya musu, kuma na zo muku da ayoyi da aya daga Ubangijinku. Bayan a baya ya ce anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah. Kun ga a nan ma ya sake cewa waji'tukum bi ayatin min rabbikum. An gane wannan yana nuna muhimmancin su fahimci cewa Annabi Isa da ya zo musu yana da'awar shi annabi ne manzo daga Allah, to ba fa haka ya zo hannu a sake ba. A ya zo da aya wacce duk wanda ya ganta ko ya ji ta zai gamsu ya natsu cewa lallai Annabi Isa manzo ne daga Allah madaukakin sarki. Mun gane wannan jama'a. Sai fa'ida ta biyar, ashe akwai abin da yake ake yin tarayya tsakanin Allah madaukakin sarki da manzanninsa, duka haƙƙi ne na kowa a cikinsu. Akwai kuma haƙƙin da yake na Allah ne shi shi kaɗai, babu wani wanda ya cancanci a haɗa shi da Allah a cikin wannan haƙƙin. Haƙƙin da yake mushtarak ne bainallahi wa rusulihi, an yi tarayya a cikin cancantarsu wannan haƙƙin tsakanin Allah da manzanninsa shine ɗa'a. Allah ya yi umarni a yi masa ɗa'a shi, sannan kuma ya yi umarni a yi wa manzanninsa ɗa'a. Ati'ullaha wa ati'ur rasula. Haka ma a cikin wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ce fattaqullaha wa ati'un. Ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, ni kuma ku yi man ɗa'a da biyayya. Kenan tunda ɗa'a da biyayya haƙƙi ne na kowa, kamar yadda ake wa Allah ɗa'a da biyayya, to haka su ma manzanni akwai irin ɗa'a da biyayyar da ake musu. Amma haƙƙi na Allah nashi na shi shi kaɗai, wanda ba a miƙa wannan haƙƙin ga kowa sai Allah shi kaɗai, shine haƙƙi na takawa. Babu wanda ake matakawa sai Allah Maɗaukakin sarki. Mun gane jama'a? Amma idan aka yi ɗa'a ga manzo, to ko shakka babu ɗa'a ga manzo ɗa'a ce ga wanda ya aiko manzon. Idan ko aka yi wa manzo takawa, to wannan takawar takawa ce ga wanda ya aiko manzon, ko kuwa akan manzon takawar za ta tsaya? Akan manzon takawar za ta tsaya, ko kuwa an aka yi wa manzo takawa, to takawar tana ƙetarawa zuwa ga wanda ya aiko shi? Eh? To menene takawa? Eh? Yin biyayya don kwaɗayin samun lada a wurinka, da kuma ƙaurace masabo don tsoron haɗuwa da fushi da azabarka. Waye isa ya ba da lada ko ya azaba? Kenan ba wanda za a iya yi masa takawa in ba Allah ba. An gane jama'a? Allah ya datar da mu. Fa'ida ta shida, mun ji a wannan ayar cewa takawa wani aiki ne na wajibi wanda kowace shari'a Ba a ƙetare ta sai an sa ta a ciki. Ba wani annabi da ba aiko shi da wannan kalma ta takawa ba. Kun ga dai abin da Annabi Isa ya faɗa, ya ce fattaqullaha wa ati'un. Kuma Allah ya faɗa a ayar suratul Nisa'i, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha. Hakika mun yi wasiya ga waɗanda aka ba su littafi kafin ku ku zo, Yahudu da Nasara da sauran waɗanda aka ba littafi, Allah ya yi musu wasiya, wa iyyakum, kuma wannan al'umar Allah ya yi muku wasiya an ittaqullah, ku zan masu takawa. Da ya ce fattaqullaha wa ati'un, yana nuna cewa ba wata al'umma da za ta ji ta girmi a ce mata ta ji tsoron Allah. To idan ko al'umma ita gaba ɗayanta ba ta kaiwa matsayin da za ta ji ta girmi a ce mata ta ji tsoron Allah, to min babi aula ya zam ɗaiɗaikunmu. Idan an ce maka ka ji tsoron Allah, ka tsaya ka dubi kalmar da aka gaya maka, kuma wanda ya gaya maka ɗin kar ka ɗauke shi a matsayin maƙiyinka, a'a masoyinka ne, domin ba a samun dacewa da shiga aljanna sai idan akwai takawa. To yanzu ya ce maka ka riƙe abin da shi ne za ka samu ka shiga aljanna. Yanzu za ka ji haushinsu ka ɗauke shi a matsayin maƙiyi, ko kuwa za ka riƙe shi a matsayin masoyi? An gane jama'a? Allah ya dace da mu. Idan takawa ana yin ta ne ga Allah shi kadai, kuma kowane annabi manzo an aiko shi da takawa, to shin abin da ake yin takawan da shi iri ɗaya ne tsakanin kowane annabi da manzo? Almuttaqa bihi kenan. Idan aka ce takawa yana buƙatar rukunai guda uku aƙalla. An gane? Akwai almuttaqi wanda yake yin takawa din, akwai almuttaqa wanda ake matakawa din, akwai almuttaqa bihi abin da ake yin takawan da shi. An gane? Me ake yin takawa da shi? Eh? Wani irin aiki? Shari'a. Shari'a ita ce ake yin takawa da ita. Haka ne? To irin shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama irin ta ce ta Annabi Musa ko ta Annabi Isa, daidai wa daida. Ashe manzanni sun yi tarayya a takawa dukansu, inda suka sha bamban shine abin da ake yin takawan da shi. Babu lai, babu mamaki wannan manzon abin da Allah ya sa su su yi yana cikin aikin takawa, shi kuma wannan manzon abin da aka umurce shi an ce ne al'ummar sakar su yi wannan aiki. Ko? Na daga cikin takawa a addinin Yahudawa da Kiristoci, ba a yin ibadar sallah sai an je inda aka keɓe aka gina a matsayin wurin sallah. An gane? Yanzu idan mutum ya ware wuri kawai ya ce shi bari ya ibadarsa a nan, su a Kiristanci ba wannan ibadar. Mu haka yake a wurin? A gidanka ma ba a so ka bar gidanka haka ba ka ware wani wuri inda ake sallah, ake ibada, ake ambaton Allah ba. Mun gane jama'a? Wannan al'ummar na daga cikin takawa a wurinta, idan aka je yaƙi aka samo ganima aka zo da shi, rabawa za a yi, kowa ya samu abin da zai lasa. An gane? To amma a sauran al'ummomi da suka gabata fa, takawa a wurinsu idan aka yi yaƙi aka dawo aka samo ganima, don aka zo za a nemi fili ne a tara ganiman nan a nan. Wuta ce za ta zo daga sama ta cinye wannan ganimar, ana kallo su waɗanda suka yi yaƙin komai ba za su samu ba. Wato abin da nake so mu kai gare shi Shine takawa wani aiki, wani abu ne wanda Allah ya yi ma kowace al'umma umarni da shi, amma abin da ake yin takawan da shi an saba tsakanin wannan al'ummar da wancan da waccan. Kowace al'umma gwargwadon yadda Allah ya aiko mata manzonta, gwargwadon irin aikin da manzon ya umarni da shi, wannan shine takawar. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Haka Allah ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowanne daga cikin ku mun sanya masa tsarin shari'arsa da kuma manhajinsa, tsarin da zai bi wurin neman yardar Allah da ƙauracewa da kaucewa fushin Allah. Fa'ida ta bakwai, mun ji gamewar ubangijintakar Allah zuwa ga dukkan mutane gaba ɗaya. Don Annabi Isa ya ce, inna Allaha rabbi wa rabbukum. Kaga ubangijin Annabi Isa ne, kuma ubangijin sauran bayi ne da Annabi Isa yake magana da su. Ashe duk wani mutum Allah shine ubangijinsa, shine mahaliccinsa, shine mamallakinsa, sannan bugu da ƙari shine mai gudanar da al'amarinsa. An gane wannan jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta takwas, Annabi Isa ashe ba Ubangiji ba ne ba, a'a bawa ne yana da ubangijin dai. Ko? Dan Allah ya ce inna Allaha rabbi wa rabbukum, haka ya ce Annabi Isa ya faɗa wa mutanensa. To me yasa yau suke kiran Annabi Isa a matsayin Ubangiji? Idan dai ga abin da Allah ya faɗa, Annabi Isa haka ya gaya musu. Canza addinin suka yi, suka kawo bid'a, kuma bid'ar ta yi tasiri har ta yi ƙarfin da ainihin addinin ma a yau in aka ce a nemo shi sai an sha wuya kafin a samo shi ainihin madaran tataccen addinin. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Annabi Isa bawa ne cikin bayin Allah, ba Ubangiji ba ne ba. Haka Allah ya faɗa, ya ce Annabi Isa ya ce inna Allaha rabbi wa rabbukum. Allah shine Ubangiji na kuma shine Ubangijin. An gane jama'a? Fa'ida ta tara da za mu samu a ƙarƙashin wannan gabar, akwai raddi akan Nasara Kiristoci cikin da'awar da suke yi na Allah ɗa, Allah Uba, Allah Ruhi mai tsarki. Da wannan da'awar Allah madaukakin sarki ya kafirta su, ya ce su kafirai ne. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Tabbas waɗanda suka ce Allah ɗayan alloli uku ne, ko shakka babu waɗannan sun kafirta, kafirai ne. An gane? Da wannan ayar Allah ya sa Kiristoci a yau suka zama kafirai. Da haka in ka dubi Kirista ka ce mai kafiri, ba wani laifi a ciki, kafirin ne. Amma suna cewa wai ba a ce musu kafirai, sai dai a ce musu Ahlul kitabi. To Allah ya ce kafirai ne, kai ya za ka yi? In ka ja haushi ne, to ka je ka sa cross ka bi su. An gane jama'a? Ƙoƙarin kai jiki wurinsu har yakan sa wasu su zaƙe su riƙa yin abin da yake zai iya ƙwajirarsu a aƙidarsu ba su sani ba. To duk wani Kirista a yau kafiri ne jama'a, kamar yadda duk wani Bayahude a yau kafiri ne. An gane? Sai dai bambancin kafiri Bayahude Kirista da wanda ba shi ba shine shi wannan kafiri ne kitabi, yana da awar akwai wani littafi da Allah ya saukar daga sama, shi da wannan littafin yake bauta, duk da cewa ya kafircewa littafi. An gane jama'a? Shi kuma wanda ba su ɗin ba kafiri ne wasani, shi kuma kafiri ne wanda yake ba ma guje. An gane ba ma guje? Eh? Me maguzanci? Eh? Bautar dodo. Dan karance ba ma guje wani ya ɗauka wata kabila ce na ware na ce musu haka. A'a, maguzanci bautar dodo ne. An gane?
Duk inda aka ga Bamaguje a yau, in ya musulunta ya tashi a Bamaguje, ya zama musulmi. Kuma dama Hausa dai kai ma baka fi su ba, ko jakin Kano haka ya gansu, ko ba haka bane? Allah ya shiryar da mu. Wannan kafirai kenan iri biyu, akwai kuffar kitabiyun, akwai kuffar wasaniyun. Kuffar kitabiyun sune Yahudawa da Kiristoci. Kuffar wasaniyun sune kafirai ko mushrikai maguzawa, masu bautar dodo, masu bautar rana, masu bautar wata, masu bautar taurari, masu bautar saniya, masu bautar wuta, masu bautar bera, haka ne, masu bautar maciji, masu bautar zakara, ga sunan dai, masu bautar dutse, masu bautar ruwa kogi, masu bautar wata bishiya, masu bautar tsumburbura, masu bautar malam haji, masu bautar nakada, masu bautar 'yar mairo ko bafulatana. Waɗannan kuma na ƙarshe-ƙarshen aljannu ne da 'yan bori ke bauta musu. Waɗannan duka suna cikin kuffar wasaniyun. An gane? Kafirai ne, mushrikai, maguzawa. Allah ya tsare mu. Maguzanci shine bautar wani abin da ba Allah ba, ɗaukan wani tsarin ibada ba daga wani littafi cikin littafan Allah ba, kamar Alƙur'ani ko Attaura ko Injila. Wannan shine maguzanci. An gane jama'a? Allah ya tsare mu. Don haka Allah ya kafirta Kiristoci da wannan ayar akan wannan aƙidar tasu. Kuma Malam Usaimin ya ce wa hum bila shakkin kafiruna, ko shakka babu su kafirai ne, mukhalladuna fi nari jahannama abadal abidina, za a dawamar da su a wutan jahannama har abada ta abada. An gane? Abadar abada, wato abada din, to abadanta gaba da abada kenan ko? To har can haka za su dawama a wutan jahannama. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta 10 a wannan ayar mun ji wajibcin ibada, yin aiki dan bauta ga Allah madaukakin sarki. Dan annabi ya sa ya ce fattaqul fa'bu inna Allaha rabbi wa rabbukum, sai ce me? Fa'buduhu, ku bauta masa. Baya yiwuwa mutum ya rayu ba bauta. To idan ko zaka rayu da bauta ne, to Allah shine wanda ya fi cancanta ka bauta masa. Idan kuma mutum ya ƙi yin sharar masallaci, to zai yi ta amma ya ta kasuwa da sauƙi. Zai je sharar coci ko ya sharar ɗakin karuwa. Allah shi kyauta. In baka bauta wa Allah ba, to Allah dai ya yi ka ka zama bawa ne, dole kai bautar. To yanzu dan Allah wani girma da matsayi da daraja ya kai a ce kai bawa ne na Allah? Babu, dan shi ya halice ka kuma shi ne mai komai mai kowa. Amma duk wanda aka danganta ka da shi aka ce kai bawansa ne, to wannan ƙarin ƙasƙanci ne da wulaƙanci a gare ka. Dan ka zama bawan bawa maimakon ka zama bawan Ubangiji. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Fa'ida ta 11, tabbatar da rububiyya. Wannan yana lizimtawa bawa tabbatar da uluhiyya. Idan har ka yarda da rububiyya, to baka da wani uzuri da zai sa kuma ba za ka yi uluhiyya ba. Rububiyya ita ce ka yarda da ubangijintakar Allah, shine mahalicci, shine mai mallakar halittar, kuma al'amarin gudanar da halittar duka a hannunsa yake. Wannan rububiyya kenan. To idan har ka yarda da wannan, wani hanzari mutum yake da shi ko uzuri da zai hana shi ya kadaita Allah da bauta? Akwai? Akwai?
Menene yakan sa ka ji cewa wane yana da alfarma a kanka? Ina ce kyautatawa ne? Eh? To ka gaya mun wane ne ya kyautata maka kamar ubangijin da ya halicce ka? Menene yakan sa ka bi mutum sau da kafa? Ko dai babin janibin kyautatawa ko kuma janibin tsoro da kiyayewa. To a kyautatawa dai babu wanda ya kai Allah kyautata maka. Sannan a tsoro da kiyayewa babu wanda yake da ikon duk abin da yake so ya maka zai iya yi in ba shi ɗin Allah Maɗaukakin sarki ba. Kowaye wannan akwai duk abin da yake so ya maka zai iya. Babu wani abin da zai daƙile shi ya hana shi. Akwai wannan in ba Allah ba? To waɗannan abubuwan guda biyu duka suna ƙarƙashin rububiyya ne. To me yasa in ka gane rububiyya ta Allah ce, ko mutum ba zai zo ya sallama ya miƙa wuya ya bauta wa Allah shi shi kaɗai ba? Wannan akwai tufka da warwara kenan. Ya zama wajibi in dai da gaske an yarda da rububiyya, to uluhiyya kuma a yi ta ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya datar da mu. Fa'ida ta 12 kuma ta ƙarshe insha Allah, ashe hanya madaidaiciya ba suna ba ne, ba wani kalan yadi ko baje ba ne, a'a aiki ne na ibada. An gane? Aiki ne na ibada. Domin Allah ya ce hadha siratun mustaqim. Me hadha din? Eh, fattaqullaha wa ati'un, fattaqullaha wa ati'un, inna Allaha rabbi wa rabbukum, inna Allaha rabbi wa rabbakum fa'buduhu. Tsoron Allah, takawa, da'a ga manzo, yarda da Allah a matsayin Ubangiji, sannan kuma riƙe shi a matsayin abin bauta. Wannan shine tafarki miƙaƙƙen, hadha siratun mustaqim. An gane jama'a? Saboda haka duk wani wanda yake neman siratun mustaqim ya riƙe waɗannan abubuwa guda uku. An gane ko? Abubuwa guda uku: kiyaye dokar Allah, da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yarda da Allah a matsayin Ubangiji, komai nashi ne. An gane? Sannan kuma yin bauta gare shi, duk abin da za a yi na bauta ya zam kuma dan shi aka yi. Wannan shine tafarki miƙaƙƙe, hanya faffaɗa, kamar yadda muka ji abin da malaman tafsiri suka faɗa a jiya, cewa an ce as-siratu ana nufin at-tariqu al-wasi'u al-mustaqim, ko hanya da take yalwatacciya kuma miƙaƙƙiya, ba kwana, ba iya kwana ne babu ba, babu tudu, babu hawa da gangara, sambal haka take a tsaye straight. Yaya bin wannan hanyar? Eh na ba matsala. Wanda ya je Sokoto ya san dogon awo. Tsarin do, ka san dogon awo? Ka san dogon awo? Eh? Amma ka taɓa zuwa Sokoto ai? A? To, injiniya fa, baka je Sokoto ba? Mala Abba. Eh? Faisal. Ah. Malam, ka je Sokoto? Awwa. Ka je Sokoto? Ka je Sokoto? Ka san dogon awo? Eh? Malam Hussaini, ba zan tambaye ka ba, kai a can kai jami'a. Dogon awo tun daga Mafara ne ko? Da ka fita Mafara Ka doshi Sokoto, za ka yi tafiya na sama da kilomita 40 ba kwana. Kilomita sama da 40 ba kwana. Eh, sai ka kusa Dange kafin ka samu kwana. To wannan ai a ce mishi mustaqim ko? Kuma ba tudu ba gangara, haka kawai ya tafi. Amma ba za a ce mishi siratun mustaqimun ba, dan kuma bai da faɗi. Eh, bai da faɗi. Iya mota biyu ne za su bi wurin, ba dual ba ne, ko? Haka ne? Ko ba haka ba ne? Eh? Shi as-siratul mustaqimu a samu hanyar faffada wacce za ta iya ɗauke komai da kowa, kuma ya zan miƙaƙƙiya, ba kwana, ba gangara, ba hawa. Wannan shine as-siratul mustaqim. To ya yake? Wannan an gaya maka haka ne, kuma yadda yake ka sani in kana son ka samu as-siratul mustaqim ka hau kai, to shine ka riƙe waɗannan ayyuka guda uku ko guda huɗu. Na farko taqawa, na biyu da'a ga manzo, na uku yarda da dukkan haƙƙin Allah ka bashi, rububiyya kenan. An gane? Ka bar ma Allah dukkan dama tasa. An gane? Sannan sai kuma ibada, wanda wannan kuma aikinka ne, ya zan baka yi shi dan kowa ba sai dan Allah din. Mun gane wannan jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Sai Allah ya ci gaba da cewa falamma ahassa Isa minhumul kufra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله، آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa falamma ahassa Isa minhumul kufra. Dukkan irin waɗannan hujjoji, dukkan dalilai, dukkan ayoyi da dukkan bayanai Annabi Isa ya yi wa mutanensa, amma kuma duk da haka sai ya samu tabbacin cewa har yanzu akwai kafirci a cikinsu. Shine falamma ahassa Isa minhumul kufra, a yayin da Annabi Isa ya tsinkayi, ya riski akwai kafirci a cikin waɗanda yake kira yake musu da'awa, qala man ansari ila Allah, sai zo ya shelanta musu, ya ce wane ne a cikinku wanda zai iya tama mun, ya taimaka mun zuwa ga Allah madaukakin sarki, ya riƙe addinin nan, ya zo ya taya ni aiki dan da'awa da yaɗa shi da kuma bautawa Allah akan tsarin. Qala al-hawariyuna nahnu ansarullahi. Sai hawariyawa, su ne almajiran Annabi Isa na kusa, suka ce nahnu ansarullahi, mu ne mataimaka Allah. Amanna billahi, mun yi imani da Allah maɗaukakin sarki. Washhad bi annana muslimun, ka shaida mu ɗin nan musulmai ne. An gane? Ka shaida mu musulmai ne. Rabbana amanna bima anzalta, ya Ubangijinmu, lallai mu mun yi imani da abin da ka saukar. Faktubna ma'a shahidin, Ya Allah, ka rubuta mu ai wattaba'nar rasula ko, sannan mun bi manzo, wannan manzo da ka aiko shi, faktubna ma'a shahidin, ka rubuta mu a tare a littafi rijistan da ake rubuta masu shaida. Mu ma mun shaida, a samu a wannan littafin muna cikin masu shaida. An gane jama'a? To malaman tafsiri suka ce waɗannan ayoyi guda biyu ci gaba ne da bayani game da irin yadda Annabi Isa ya yi rayuwarsa kuma ya kirayi al'ummarsa zuwa ga ɗa'a da imani da Allah Maɗaukakin sarki, da kaucewa da ƙauracewa saɓon Allah, da bijirewa haɗa shi da wani a wurin bauta. Bayan duka Annabi Isa ya yi musu dukkan bayani, ya nuna musu hujjoji, ya nuna musu mu'jizozi. Anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillahi wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi idhnillahi wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Duka waɗannan ayoyi ne ƙwarara wanda dukkan mai hankali in ya ji su ko ya gansu zai yarda cewa lallai Annabi Isa manzon Allah ne. Abinda ake tsammani bayan wannan shine kowa ya zama ya musulunta, kowa ya zama ya yi imani, amma kuma kash, ba haka abin ya kasance ba. Sai Annabi Isa ya riski har yanzu akwai kafirci a cikinsu bayan ire-iren waɗannan hujjoji da dalilai, mu'jizozi da ayoyi da ya bayyana musu. An gane? To me ya hana su su yi imani? Babu abin da ya hana su su yi imani sai kasancewar shi fa imani Allah ne yake zaɓen waɗanda za su yi shi. An gane? Wasu daga cikin bayi kuma Allah ya riga ya dode zukatansu, ba za su taɓa yin imanin ba. To su waɗanda Allah bai ƙaddara musu imani ba, duk hujja, duk bayani da dalili da za ka gabatar wai don ka gamsar da su, sai dai ka yi ka gama, amma ba za su gamsu ba fa, kuma ba za su yi imani ba. Sauƙinta dai ba a gaya maka ga wanda zai imani ga kuma wanda ba zai yi imani ba, ba faɗa ba. Sauƙinta ba a ce maka ga wanda zai bi sunna ga kuma wanda duk abin da za ka yi yana nan akan bida'a a haka zai mutu ba, ko an gaya mana? Don haka aiki ne tukuru ja a gabanka, naka ka karantar, naka ka wa'azantar, naka kai da'awa kai kira, ƙarshe kuma shari'a tana hannun Allah. Wanda Allah ya nufe shi da shari'a sai ya fahimta ya gane kuma ya bi. Wanda kuma Allah bai kaddara masa haka ba, to duk abin da zaka yi zaka yi ka gama, ko ya gane ya fahimta to ba zai bi ba. Sai kuma kawai shedan ya sa masa wata shubuha, sai ya kirkiro wani dalili da zai sa kawai ya faɗa da kai, ku rabu. An gane? Ba zai bi sunnar ba, ko kuma ba zai karɓi addinin ba. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Allah ya faɗi irin waɗannan mutane ya ce khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Allah ya sa marfi ya rufe zukatansu, ya dode kunnuwansu, sannan ya sa labule ya rufe ganinsu, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Allah ya tsare mu. Haka ya faɗa a wata ayar, summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Summun kurame, bukmun bebaye, umyun makafi, fahum la yarji'un. To ya za a yi su dawo kan hanya? Wanda yake kurma ne, bebe ne, makaho ne, in ya saki layi, ka gaya mun yadda za a yi ka dawo da shi. Ya za ka yi ka dawo da shi ba kusa da shi kake ba? An gane jama'a? To haka suke su, Allah ya tsare mu. Haka ma Allah ya faɗa, innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun.
Walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Waɗanda kalmar azaba daga Ubangijinka ta tabbata a kansu, Allah ya ce ‘yan wuta ne, la yu'minuna, duk yadda za a yi ba za su yi imani ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da ko dukkan ayoyi sun zo musu, dukkan hujjoji da dalilai da mu'jizozi gamsassu sun bayyana musu, ba za su yi imanin nan ba hatta ya rawul azabal alim, har su mutu a kafirci su je su ga azaba, azaba wacce take mai raɗaɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare. To waɗannan dalilin da yasa ba su yi imani ba kenan. Sai Annabi Isa ya ce man ansari ilallahi, wane ne yanzu a cikin ku zai yi imani da ni? Idan kuma imanin ya gagara, ba za ku yi imanin ba gaba ɗayanku, wanda haka na so a ce dukanku kun yi imani, idan hakan ba zai samu daga gare ku ku duka ba, to waye zai taimaka mu? An gane? Wane ne zai taimaka mu? Ilallahi, har in kai zuwa ga Allah, in isa ga Allah, wa zai tama mun, wa zai dafa mun, wa zai riƙa mu mu tafi? An gane? Wanda dai bai yi imani ba, kun san ba zai kama ba ko? To a wanda suka yi imanin na gaskiya, wa zai kama mun zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki? Qala al-hawariyuna, sai hawariyawa suka ce. Idan aka ce hawariyawa, jam'i ne na hawariyun, kuma asalin alhawari daga alhawar ne, shi kuma alhawar shine albayat, fari. Wa summu hawariyina li salamati qulubihim, an sa musu suna hawariyawa ne saboda tsarki da tsaftar zukatansu. An gane? Min atharil ma'asi, zukatansu sun tsaftata, sun tsarkaka daga dukkan wata alama ko gurbi ko tasiri na sabon Allah madaukakin sarki. Kamar yadda muka sani, idan mutum ya saba wa Allah ya aikin sabo, to ana ɗiga mishi bakin fenti a zuciya. Idan ya tuba sai a goge ya koma faritar, idan kuma ya ƙi ya tuba sai a sake ɗigawa. Don haka zukata suke zama iri biyu, ko dai faritar kamar madara, ko kuma baki siɗif kamar shuni. Wannan faritar ɗin shine da an faɗi gaskiya sai ya fahimta, ya gane, ya ɗauka, ya aiki da shi. Shi kuma wannan baki siɗif ɗin, Annabi ya misalta ce kalkuzi mujakhiyan, kamar irin kofin gilas ɗin nan mara hannu, kofin tangaran, an gane shi, na shan shayi. Idan aka kifa shi haka, me za ka zuba ya shiga? Eh, to haka zukatansu sukan kasance. La ya'rifu ma'rufan wa la yunkiru munkara. Duk inda aka ce ga abu mai kyau, shi baya kallon shi a mai kyau. Duk inda aka ce wannan abu ne mummuna, shi baya kallon shi a mummuna, a mai kyau yake kallon sa. Allah ya tsare mu. To su dai waɗannan hawariyawa, Allah ya taimake su, suna da tsarkin zuciya, tsaftatattun zukata, an gane? Kawai sai suka amsa su, suka ce nahnu ansarullahi, mu ɗin nan mu ne mataimaka Allah, ba ma kai za mu taimaka ba, Allah za mu taimaka. Ya ce ne man ansari ilallahi, wa zai taimake ni mu aiki zuwa ga Allah? Suka ce a mu za mu taimaki Allah ne don gaskiyar ikhlasi da tauhidi. An gane jama'a? Kuma a wurin yin aiki don taimakon addinin Allah ɗin, mu kaɗai ne za mu yi. Sun ce nahnu ansarullahi, mu kaɗai ne za mu yi. Malamai suka ce a nan wurin da suka ce nahnu ansarullahi, akwai hasru a ciki. Hasru shine taƙaice iya masu aikin, wanda za su yi aikin a ciki su ne hawariyawa su kaɗai. Saboda mene? Domin wannan jumla ɗin jumla ce ismiya, Jumla ce da ta fara da mubtada da khabari. Suna ne a farko kuma suna ne a ƙarshe. An gane jama'a? Sannan kuma duka farkon da ƙarshen duka ma'arifa ce. Kuma jumla ismiya idan ya zam da kalmar farko da kalmar ƙarshe dukansu babu na kira a ciki, suka zan ma'arifa, wannan yana cikin adawatul hasri a wurin malaman usulu da malaman lugha. Yana cikin abu kalmomin da ake amfani da su don taƙaice abu a wurin da aka faɗa. Da suka ce nahnu, wannan mubtada ne, kuma shi nahnu ɗin nan ai ma'arifa ce. An gane? Domin zamiri ne na mutakallimina, kuma ad-dama'iru dukansu ma'arifa ne. Nahnu sai suka ce ansarullahi. Ansaru mudafun ne, Allahi mudafun ilaihi ne, shi kuma mudafun da mudafun ilaihi su ma wannan ma'arifa ce. An gane? Kamar suna cewa ai mu kadai ne mataimaka Allah, abin ma da suke nufi kenan. Bayan su babu wani mataimaki ga Allah mai tsayuwa dan ya isar da saƙon Allah ya taimaki addininsa. Mun gane wannan jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Sai suka ce amanna billahi, mun yi imani da Allah. To menene imani? In an ce imani shine gasgatawa irin ta musamman, ba kowane irin gasgatawa ba. A lugar larabci idan aka ce al-iman huwa akhassu min at-tasdiqi, gasgatawa, to abin da yafi gasgatawa ƙarfi a wurin gasgatawa shine imani. An gane jama'a? Domin shi imani tasdiqun ne bi iqrarin, gasgatawa tare kuma da i'tirafi da gamsuwa da yadda da tabbatarwa da iqrari. Shi yasa ma idan aka yi mishi tashi mishi ta'addi sai ai ta'addi din da ba'un. Suka ce amanna billahi, ba sai amanna lillahi ba. Wanda inda amanna lillahi suka ce, to a nan wurin da ya ƙunshi mujarradin tasdiqi ba iqrari a ciki. Amma amanna billahi, an gane wannan kenan imani a luga. Imani a shari'a fa, me imani? Eh? Na'am? Rukunan ne wannan. Rukunan imani kenan guda shida, an tu'mina billahi wa mala'ikati, haka yake.
قول باللسان واعتقاد بالقلب.
Na'am.
وعمل بالجوارح.
Ahsanta. Kun ji abin da Alaramma ya ce? To ka faɗa da ƙarfi su ji Alaramma.
قول باللسان واعتقاد بالقلب وعمل بالجوارح.
Wannan shine imani, ya tattara abubuwa ne guda biyar shi kuma. Akwai qaulun bilisan, akwai i'tiqadun bi janan, akwai amalun bil jawarihi wal arkan, akwai ziyadatun bi ta'atir Rahman, akwai nuqsanun bi ittiba'i shaytani wa ma'siyatir Rahman. Wannan shine imani a wurin Ahlus sunna wal jama'a. Imani ya ƙunshi dukkan dangin aiki wanda yake na magana ne da Allah yake so ya yarda da shi. Ya ƙunshi dukkan dangin aiki wanda yake na ƙuduri ne na zuci, aƙida kenan, wanda Allah yake so ya yarda da shi. Sannan ya ƙunshi dukkan dangin aiki wanda ake yi da gaɓuɓuwan jiki wanda Allah yake so ya yarda da shi. Sannan kuma na daga cikan imani ka yarda shi imanin nan yana ƙaruwa. Kuma hanyar da ƙaruwarsa shine yawan aikata ayyukan da'a da nisantar sabon Allah. Da wannan ne imani yake ƙaruwa, yake bunƙasa, ya haɓaka tare da mai shi.
Sannan kuma ka yarda ka tunda yana karuwa to tabbas yana raguwa. Dan duk abin da ke karɓan ziyada to ko zai karɓi nuqsan. An gane? Dalilai na shari'a sun tabbatar da yana karɓan ziyada. An gane? Wallazina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. An gane? Amanu innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu mene zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Ya nuna imani yana karuwa. Amma babu ayar da zaka gani cewa imani yana raguwa. Alamai suka ce ai tunda yana karuwa to yana raguwa. Kuma waƙi'i yana tabbatar da wannan. A lokacin da imaninka ya karu kana ganewa. Ko? Ya kuke ji a waɗannan kwanakin? Eh? Imani batir ya cika full. Ko? Eh? Allah kuwa. Sai yasa ma kullun kullun sai a zo nan sai an yi awa 1 da mintoci. Sannan a tashi a tafi kuma ba a ba ku ko sisi. Me yake nuna wa wannan? Eh? Imani ne. Saboda yanayin Ramadana. Amma in ba a Ramadana ba ne aka ce awa wata ɗaya za a yi kullum sai an zo nan da la'asar an yi tafsiri. Mutum nawa ne za su zo? Eh? Kalilan ne. Saboda an ci an koshi. Saboda shaidanu na yawo a gari. Saboda ƙofofin gidan wuta a buɗe suke. Kuma jini na gudana a jikin ɗan adam. Saboda haka sai ga shi da ya zo ya zauna a majalisi ai karatun nan gare ya tafi filin bal. Ya je filin ƙwallo, ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne jama'a? Allah ya shiryar da mu. Wannan dai imani kenan. Amanna billahi, mun yi imani da Allah madaukakin sarki. Washhad bi annana muslimun, kuma ka shaida mu musulmi ne. Rabbana amanna bima anzalta. Ya Allah, mun yi imani da abin da ka saukar. Me Allah ya saukar din? Da hawariya suka ce sun yi imani da shi. Eh? Injila. Injila. Domin shine littafin da aka aiko wane? Annabi Isa da shi. An gane? Daga kan Injila abin da ya sama. An gane? Amanna bima anzalta. Mun yi imani da Injila, mun yi imani da Attaura wanda aka saukar ga Annabi Musa. Kai abin da yafi haka faɗi ma, Malam Usaimin ya ce bal a'ammu min zalik, abin da yafi haka yalwa, yawa da faɗi, tatanawalu kullama akhbarahum bihi nabiyuhum mimma anzalallahu. Ya ƙunshi dukkan abin da annabinsu ya ba su labari cikin abin ya ce Allah ne ya saukar, suka ce mun yi imani mun yarda da shi. An gane? Wata ba'anar rasula, kuma mun bi wannan manzon. Wani manzo kenan? Eh? Annabi Isa? Na. Ba Annabi Isa ake magana ba yanzu, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ake magana. Dan wannan al din ahdiyya ce, al-ahdu dhihni. An gane? To al-ahdu dhihni ba Annabi Muhammad ake nufi ba kenan, Annabi Isa ne. Mun gane? Yadda kuka ce Annabi Isa, Annabi Isa ne.
Saboda shi ne Allah ya aiko shi a cikinsu, kuma shi ne Allah ya umarce su su bi shi. An gane? Sai suka amsa suka ce mun yi gasgata duk abin da ka saukar, mun yi imani da shi, kuma wannan annabin da ka aiko mana da shi ya zo mana da waɗannan bayanai, shi ma mun gasgata shi. An gane jama'a? Faktubna ma'a shahidin. Wasu malaman sun ce a'a, wanda ake nufi a nan wurin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi annabi Isa automatically dama sun yi imani da shi, kuma cikin abin da annabi Isa ya umurce su shine su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ya musu albishir da shi. Wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. An gane? Waɗannan malaman suka ce wannan wata ba'anar rasula, mun yarda mu bi wannan manzon da aka ba mu labarin shi kafin ya zo ɗin, wannan ahdu zikra kenan wanda aka ambata mana shi a baya. An gane jama'a? Faktubna ma'a shahidin. Ƙarshen malamai suka ce shine abin da yake ƙara tabbatar da cewa akwai yiwuwar wata ba'anar rasula ya zan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake nufi. Dan sun ce faktubna ma'a shahidin, ya Allah ka rubuta mu tare da masu shaida, shaidu. An gane? Kuma an ce in an ce an sa sunanka tare da na 'yan gyalle su, kai ɗan gyalle su ne? Eh? To wannan masallaci a ina yake? Au. Dan an ce an sa sunan masallacin nan tare da na 'yan gyalle su, ya nuna a gyalle sun yake? Amma yana tare da su ko baya tare da su? Wannan yake nuna faktubna ma'a shahidin ba sai an haɗu an gauraya an yi rayuwa tare sannan za a samu irin wannan ma'iyya ɗin ba. Allah yana tare da komai, yana tare da kowa, amma kuma baya gauraya da mu. Haka ne? Mukan kalli wata mu ce har yanzu wata yana tare da mu, saukowa yayi? To a nan wurin da suka ce faktubna ma'a shahidin, malamai suka ce ba lallai ya zama an yi muwafaka an haɗu ba, an zauna tare, kai ba ma lallai ya zama an yi zamani guda ɗaya ba. An gane? Faktubna ma'a shahidin, ka rubuta mu, ka ɗaukaka darajar mu, ka sa mu a tare da masu yin shaida. Su waye su? Su ne al'ummar Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Haka wasu malamai suka ce faktubna ma shahidin, ai almuradu bi shahidina ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Suna burin in an tashi a rubuta su a cikin wannan al'ummar saboda matsayi da girma da daraja da falala da suka karanta a littafinsu, Allah zai ba ko ya ba wannan al'ummar. An gane? Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ashe faktumna ma shahidin zai ɗauki wannan din. An gane? Domin aka ce shaida sakakkiya gamammiyar shaida, ba wanda zai yi sakakkiya gamammiyar shaida ranar tashi alkiyama sai mu al'ummar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, domin su ne al'umma ta ƙarshe. An gane? Su ne za su ba da shaida akan dukkan manzanni da suka gabata cewa sun yi aikin da Allah ya aiko su su yi. Su ne za su ba da shaida akan dukkan al'ummomi da suka wuce cewa Ga abin da annabawansu suka zo musu da shi, su kuma ga abin da suka tinkari annabawansu da shi. An gane jama'a? Allah ya faɗa ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. An gane? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Lokacin mu ya ja ya tike, sai mu kwana a nan. Idan Allah madaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa gobe, to insha Allah sai mu ƙarasa faktubna ma shahidin. Daga nan mu ji irin fa'idojin da za a iya samu a ƙarƙashin tafsirin waɗannan ayoyi guda biyu. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah madaukakin sarki ya tara mu mu duka aladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah madaukakin sarki ya yafe mun, ya nuna mun daidai ɗin a inda yake, taimake ni ya bani ikon in gyara. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.